Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanmu da sake kasancewa a cikin sabon shirinmu, wanda a yau muke kawo muku sabon littafinmu mai suna A Wani Gida, wanda Nabila Rabi'u Zango ta rubuta. Da wanda suke sababbin zuwa su danna mana subscribe, sannan su danna ƙararrawa domin jin sabon shirinmu da zarar mun ɗora. Zaune suke gaba ɗayansu a falo, Fahad da Faruk sai ɓata rai suke yi saboda an dawo. Ba kamar Faruk ba, saboda shi a garin yake karatu. Bayan sun gama cin abinci, kowa ya yi wanka, Malam ya ce kowa ya kawo masa result ɗin shi. Faisal da Fatima ne suka fara dawowa falon, amma sauran sai da suka daɗe kafin su dawo. Sosai Malam ya ji daɗi yadda result ɗin Fatima ya kasance. Gaba ɗaya excellent sun fi yawa. Good ɗinta guda biyu ne. Haka ma result ɗin Faisal. Na wannan karon ya fi na koyaushe, domin ya samu grade mai kyau. Hannu ya miƙa ya karɓi result ɗin Farida. Kallon ta yayi yana faɗin, "Wannan ai ba rubutun malamin ku ba ne. Kuma duk wanda ya kalli score ɗinki, ko bai yi total ba, ya san bai isa a ce kin samu wannan mark ɗin da average ɗin ba." Mama ta ce, "Kamar ya? Ka san dai Farida tana da ƙoƙari." Murmushi malam ya ce, "To ai ko ni da ba malamin makaranta ba ne ba, na gane abin da aka yi. Kuma da alama ga wani baƙin lalle nan da ya zube a daidai kan ainihin total ɗin naki da average ɗinki. Ya aka yi hakan ta faru?" Ciccire ido Farida ta kama yi tana faɗin, "Muna ƙunshi ne ya zuba a kai." Dariya malam ya yi ya ce, "Lallai wannan lalle akwai shi da lura, wato da ya tashi zuba sai ya zuba a daidai inda rubutu yake, kuma daga nan bai ƙara matsawa ba, ya tsaya daidai wajen. Farida, kada ki ɓata mini rai. Wannan rubutun ba na malami ba ne." Farida ta ce, "Wallahi malam, ba ni ce na rubuta ba. Haka malaminmu ya bani, shi ne ya rubuta." Malam ya ce, "To ina ji shi ne ya yi kuskure wajen total ɗin, amma zan sake total ɗin in fidda mark ɗin kuma da average ɗin. Kin ga idan za ku koma sai in same shi, ya kamata a nuna mishi kuskuren shi." Saurin ɗagowa kai Farida ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, "Don Allah malam, ka ƙyale shi." Hannu malam ya sa ya ɗauke ta da mari, wanda gaba ɗaya falon sai da suka firgita. Mama kuwa saurin tashi ta yi tana kallon malam cike da mamaki.
Sosai ranta ya ɓaci. Ihu Farida ta kama yi tana birgima a ƙasa. Cike da ɓacin rai malam ya jawo dorinar shi ya fara dukanta. Duk yadda mama ta so ta ƙwace ta, ta kasa ta yi. Tun Farida tana kuka da ƙarfi har ta daina, sai da yi mata dukan da bai taɓa yi mata shi ba. Hankalin Fahad ne ya tashi, domin ya gane dalilin da ya sa malam ya doki Farida. Domin ya gane dalilin da ya sa ya daki Farida, saboda ta yi mishi ƙarya. Hannun malam ya ɗora a baki yana faɗin, "Rufe mini baki, idan na ƙara jin kukanki sai na ƙara miki." Komawa mama ta yi ta zauna ranta a ɓace, sai dai kam babu wanda zai iya gane hakan. Faruk ne ya yi saurin miƙa nashi result ɗin. Sosai ya ƙara jan baya, kallon shi malam ya yi, fuska a ɗaure ya ce, "Kana JSS 3 amma kana kawo min wannan result ɗin? Babu abin da zan ce maka, domin yanzu ka girma, duk abin da ka yi daidai da kai ne, idan kuma aka yi maka repeating ba ni da matsala. Kuma wallahi sai ka maimaita ajinka." Kallon Fahad ya yi yana faɗin, "Ina naka?" Ja da baya Fahad ya fara yi yana faɗin, "Nawa faɗuwa ya yi." Saurin cafko shi malam ya yi, haka ya zane shi yana tambayar shi inda ya kai nashi. Ihu kawai Fahad yake yana kiran mama. Sai da malam ya mishi dukan tsiya ya fasa mishi jiki, sannan ya ce ya je ya ɗauko masa result ɗin. Da gudu ya fita, sai gashi ya dawo da shi. Duk ya duƙunƙune. Karɓa malam ya yi. Karɓa ya yi malam yana dubawa. Gaba ɗaya result ɗin bai yi kyau ba. Kallon shi ya yi. Bai yi kyau ba. Gashi wajen teacher comment malamin ya kawo ƙarar Fahad na rashin jin da yake yi, kuma baya zama a class.
Sosai ran malam ya ɓaci, kallon shi yayi ya ce, "Ka kyauta, ai dama tun da na ji ka faɗi haka na san baka yi abin kirki ba. Kuma gashi malaminku ya ce ba ka zama a aji. Gidan uban wa kake zuwa?" Cikin kuka Fahad ya ce, "Wallahi ina zama." Malam ya ce, "Irin wannan halin ka ɗora ma kanka ko? To ka sani wallahi duk wanda ya ja aka kore shi daga makaranta ni babu ruwana, sai dai ya dawo ya zauna a gida, ba zan ƙara ɓata lokacina da kuɗina wajen nemar maka karatu ba. Mutanen banza, gashi dai daga farko kamar ku ne mutanen arziki, amma daga ƙarshe ku ne mutanen banza. Waɗanda nake ganin kamar su ne za su yi irin halinku, gashi sun bani kunya. Don Allah kalli result ɗin su Faisal. Ke kuma babbar munafuka, kina ƙaramar ki har kin iya yin munafunci. JSS 1 kike, amma kin san ki canja rubutu da malamin ku yayi. Wai ni za ki faɗa ma lalle ne ya zubar miki? To ki sani sai na kai ma malamin ku result ɗin. Idan ya so sai ya nuna min a gaban 'yan ajinku. In ya so sai ya nuna ki a gaban 'yan ajinku, kuma shi ma ya zane ki, don haka ya zama darasi ga sauran yara. Ku tashi ku bani waje." Saurin tashi Farida ta yi tana kuka, ta san idan malam ya kai ma malamin su result ɗinta, dariya za a yi mata, kuma za ta sha kunya. Tashi su Faisal suka yi, Fatima sai ƙunshe dariya take, shi kuwa Faisal sai murmushi yake yi. Mama sai bin su take da wani irin kallo, tsanarsu ta ƙara shiga ranta. Haka suka fita, shi ma Fahad sai hararar Faisal da Fatima yake yi. Haka ma Farida, Faruk kuwa sai dariya yake musu. Suna fita mama ta matso kusa da malam tana faɗin, "Ka yi haƙuri, ka san halin yarinta, kowa da irin tashi, wata rana sai labari." Malam ya ce, "Labari mara daɗi ba." Murmushi mama ta yi tana faɗin, "Haba malam, ya za ka yi ka ce haka? Kada ka manta fa, maganar mai daɗi da mara daɗi za su iya yin tasiri a kan yaranka. Addu'a ita kaɗai ce abin da ya fi kamata ka yi musu. Amma ni na san akwai abin da yake faruwa da yarana." Kukan munafunci ta sa tana faɗin, "Kai ma shaida ne a kan yarana. Duk unguwarmu babu wanda ya fi su ƙoƙari, amma lokaci guda aka ce yarana sun ja baya. Wallahi na daɗe ina zargin wani abu. Ai ko da za su ja baya, bai kamata a ce su duka sun ja baya ba. Kalli Faruk, yaron da sam karatu baya mashi wahala, kalli irin kyaututtukan da yake amsa, amma tun da ya shiga wannan makarantar shikenan komai ya lalace. Ni na san dama Inne ba za ta bar min su haka ba. Waye bai san halin 'ya'yan gidanku ba? Saboda tsabar asirin uwarta har ta tsufa bata bar mijinta ya yi aure ba. Sau nawa yana zuwa neman aure sai maganar ta yi ƙarfi kawai ta lalace. Yanzu kuma ga shi ni ma Allah ya haɗa ni da kishi da jinin asiri. Ni wallahi dama ni ce ta yi wa na bar gidan in bar mata yaran ta riƙe, matuƙar za ta bar su da ƙoƙarinsu." Tana kallon yadda Faisal yake wani irin murmushin mugunta, yaron da ko dariyar kirki baya yi a gabanka. "Ai ni tun da Faruk ya shiga makaranta Inna take ba shi wani abu a ɓoye kuma ta ce kada ya faɗa maka. Na san ba abin arziki ba ne, duk inda zai tafi sai ta daka mishi yaji da ƙuli ta ba shi, sai ka ce yaron mayu. Haka ma Fahad za su tashi shi ma abin da take ta ba shi kenan. Ashe dama akwai abin da take ƙullawa. Na ɗauka kawai tana yi ne don Allah, shi ya sa ta ce ba sai an faɗa maka ba. Ni kuma a ganin Addu'a ita ce kaɗai abin da ya kamata ka yi musu, amma ni na san akwai abin da yake faruwa da yarana." Kukan munafunci ta sa tana faɗin, "Kai ma shaida ne a kan yarana. Duk unguwar nan babu wanda ya fi su ƙoƙari, amma lokaci guda aka ce yarana sun ja baya. Wallahi na daɗe ina zargin wani abu. Ai ko da za a ja baya, bai kamata a ce su duka ne suka ja baya ba. Kalli Faruk, yaron da sam karatu baya mishi wahala. Kalli irin kyaututtukan da ake masa, amma tun da ya shiga wannan makarantar shikenan komai ya lalace. Ni na san dama Innena ba za ta bar Ba za ta bar ni haka ba. Waye bai san halin 'yan gidanku ba? Saboda tsabar asirin uwarta har ta tsufa bata bar mijinta ya yi aure ba. So nawa yana zuwa neman aure, sai maganar ta yi ƙarfi sai kawai ta lalace. Yanzu kuma gashi ni ma Allah ya haɗa ni da kishi da jinin asiri. Ni wallahi dama ni ta yi wa na bar gidan. In bar mata yaran ta riƙe, matuƙar za ta bar su da ƙoƙarinsu. Kana kallon yadda Faisal yake yi wani irin murmushin mugunta, yaron da ko dariya kirki baya yi a gabanka. Ai ni tun da Faruk ya shiga makaranta, Innena take ba shi wani abu a ɓoye, kuma ta ce kada ya faɗa maka. Na san ba abin arziki ba ne. Duk inda zai tafi sai ta daka mishi yaji da ƙuli ta ba shi, sai ka ce wani yaron mayu. Haka ma Fahad da za su tashi shi ma abin da ta ba shi kenan. Ashe dama akwai abin da ta ƙulla. Na ɗauka kawai tana yi ne don Allah, shi ya sa ta ce ba sai an faɗa maka ba. Ni kuma a ganina abin arziki ne ya sa ban faɗa ba, don ba a so mutum ya yi abu a faɗa. Kuma ka kira Farida ka tambaye ta, tunda suka dawo ta ce za ta faɗa min wata magana akan Inne ne. Akan Inne, wai ta je makarantarsu. Sai dai bata gama faɗa mini ba, ka kirawo mana. Idan gaskiya ne, me Inne za ta je yi makarantar su Farida? Jikin malam ne ya yi sanyi kuma ya yi gudu, kuma lokaci guda fuskar shi ta canja. Kallon mama yayi yana faɗin, "Kin tabbata Jamila ta je makarantar su Fatima? Ta je makarantar su Fatima?" Mama ta ce, "Ni ban gama jin labarin ba, amma ka kira Farida da Fatimar ka ji komai." Jinjina kai yayi ya ce, "Bari biri ya yi kama da mutum. Ai na san irin halin Jamila. Ai na san irin baƙin halin Jamila. Za ta iya yi ma yarana wannan mugun abun. Gashi nan yanzu yaranta ne kaɗai suke da ƙoƙari a gidan nan. Yanzu kuma ta koma za ta ɓata mini yara. To wallahi duk da ina jin kunyar Alhaji Mansur, zan ja musu layi tsakanin su da yarana. Tashi ki kira min su." Saurin tashi mama ta yi cike da farin ciki ta tafi. Kafin su zo sai da ta gaya Farida duk abin da ta sani, har ma da ƙari duk ta faɗa. Uku suna zuwa malam ya tambayi Farida akan zuwan Inne. Tsaf Farida ta kwashe duk abin da ya faru har da ƙari ta faɗa masa. Daga ƙarshe ta ce, "Kuma da na je wajen su Inna koro ni ta yi, bata bari na ga abubuwan da ta kawo Fatima ba. Sai dai kawai Fatima ta kawo mini wasu kaya. Lokacin da na ci wani abu da ta yo mana sai da na yi amai. Har kilinik sai da aka kai ni. Kuma tun daga lokacin idan ana koya mana karatu sai in ji na gaji da kilas ɗin, kuma ba na gane komai. Amma farkon zuwanmu har kyautar kuɗi malaminmu ya bani in na ba da amsa." Salati mama ta fara yi tana tafa hannu. Jawo Farida ta yi tana duba idonta tana faɗin, Ni dai tun da kuka dawo nake kallon ki, gaba ɗaya na kin canja. Kuma Fatima ta yi wata irin ƙiba, ashe da abin da kika ci." Kallon Fatima malam yayi wadda ta kasa ɗago da kanta yana faɗin, "Ke da gaske uwarku ta zo makarantar ku?" Cikin kuka Fatima ta ce, "Eh, ta zo, amma wallahi duk abin da ta kawo mini shi na ɗibar ma Farida, kuma mu da muka ci babu abin da ya same mu." Tsawa malam ya daka mata yana faɗin, "Rufe mini baki, yarinyar ki ƙarama amma kin iya hali irin na uwarki." Kallon Faisal yayi wanda gaba ɗaya ya haɗa rai. "Kai Faisal, mamanku ta je makarantar ku?" Kanshi yana ƙasa ya ce, "Eh, ta je ta duba ni." Zufa ce kawai take ta zubo wa malam. Jinjina kai yayi ya ce, "Ku tashi ku bani waje." Bayan sun tashi mama ta ce, "Ka ji da kunnenka ko? Ai na faɗa maka wallahi Inne ba ta son ka da yaran nan. Ka ga yanzu duk da suna boarding za ta rinƙa zuwa tana hure musu kunne, tunda mijinta mai kuɗi ne za ta rinƙa saya musu abubuwa da baka siya musu ba. Idan suka ga haka dole su fara tunanin komawa wajenta, kuma ka ga yarana su ne a baya, domin iyakar abin da ka siya musu da shi kaɗai za su yi amfani.
Su kuma suna cin kashi biyu, to wallahi sai dai a ɗau mataki. Idan kuma baka ɗauka ba, ni zan ɗauka saboda kare yarana. Ba zan zauna ta nakasa min yara ba. Yanzu gaba ɗaya Fahad ya gagara. Yaro mai nutsuwa mai kunya, amma yanzu bai da ita, ga rashin ƙoƙari, haba ai abin ya yi yawa. Malam ya ce ki yi haƙuri, sai yanzu na fahimci komai. Kuma na yi da na sanin dukansu, amma zan ba su haƙuri. Tabbas ba laifinsu ba ne. Daga yanzu ba zan ƙara dukansu ba. Ita da mijin nata zan ɗauki mataki a kansu. Idan suka yi wasa, wallahi daga Fatimar har Faisal ɗin zan mai da su dai a garin nan. Kaga ba za ta ƙara ganin su ba. Ka yi haƙuri, zan ɗauki mataki sosai. Ba zan bari wannan karin Jamila ta ci nasara a kaina ba. Sosai mama ta ji daɗi abin da malam ya ce. A ranta tana faɗin yanzu na ji batu, amma kawai ka kama. Sosai mama ta ji daɗi abin da malam ya ce, a ranta tana faɗin yanzu na ji batu, amma kawai ka kama yarana kana jibgar su, kuma wallahi sai na saka ka doki Fatima da Faisal kamar yadda ka doki yarana. Bayan kwana 2 da faruwar hakan, malam ya kira Farida da Fahad ya ba su haƙuri, kuma ya ce su riƙa yawan addu'o'i saboda sharrin maƙiya. Haka kuma mama ta sa su a ɗaki tana tambayar su dalilin da ya sa ba sa ƙoƙari. Fahad ne cikin gunagunai ya ce kawai mama yanayi ne. Mama ta ce ina so ku ƙara dagewa, na san ni ma na san na samu na yi wa malam dabara, daga yanzu ba zai ƙara ganin laifinku ba. Idan ba ku yi ƙoƙari ba. Fahad ya ce Allah mama sai na rama dukan da malam ya yi mini akan Faisal. Kin ga yadda yake mini dariya shi da wannan munafukar.
Mama ta ce, ka bar ni da su, ka san da Faisal ya fi ƙarfinka. Yanda malam ya doke ku, haka zan sa ya doke su. Farida ta ce wallahi mama ba ki ga mijin inna ba, kuɗi gare shi. Kin ga a cikin motarsa da suka zo kamar wani gwamna. Yanzu Fatima ta samu wata ƙawa 'yar gidan 'yan gayu, ko kallo na ba ta yi a makaranta. Ba ki ga uban naman da Innena ta kawo mata ba, amma sai da ta bani, ni kwa ban bata nawa ba. Ke ma mama ki rinƙa zuba mata idan kin dafa mini. Mama ta ce Farida kenan, ke yarinya ce. Fatima ta fi ki wayo, kada ki yarda da duk abin da za ta yi miki. So take ta fi ki ƙoƙari. Idan ta zo wajenki, ki daina kula ta. Ba na so ta koya miki mugun hali. Murmushi Faruk ya yi ya ce, ke ma dai mama kin cika wata magana. Ta ya Fatima za ta koya Farida mugun hali? Duka nawa suke su duka? Ke dai kawai ba ki son su ne. Hannu mama ta kai ta bige mishi baki tana faɗin wallahi ka shiga hankalinka da ni. Wai me yasa kake son ka raina ni ne? Dama fa na san kai baka bin bayana. Fahad da Farida su kaɗai ne suke son su ganni a cikin farin ciki. Baka san irin baƙar wahalar da na sha a wajen inna ba, shi yasa. Lokacin da aka auro ta, kai kana yaro baka san komai ba. Shine yanzu kake goya ma yaranta baya? Faruk ya ce, ko ma menene, ai yanzu ba ta gidan. Bai kamata ki rinƙa nuna musu haka ba. Kin ga ita Farida bata taɓa abin kin amma kin ga ita Farida bata taɓa abincinta ba, amma ita Fatima ta bata. Kuma kin ga yanzu innansu za ta rinƙa je musu visiting da kaya masu yawa wanda suka fi na malam. Ai ba za ki ji daɗi ba idan Fatima ta hana Farida ko? Mama ta ce tashi ka bani guri. Kuma daga yau, daga yanzu kada ka ƙara zama a kusa da ni. Matuƙar za ka rinƙa kawo mini irin wannan maganganun banzan wanda baya kishin uwarshi. Tashi Faruk yayi yana murmushi ya fita. Fahad ya ce, ai dama na san wannan yayan ya fi goyon bayan Faisal.
Ko muna kwance a ɗaki sai ki ji yana ba shi labari. Amma ban da ni. Mama ta ce, ka ƙyale shi. Kai dai kada ka biye mishi. Ba na so ka sakar ma Faisal fuska. Ku tashi mu je kicin. Amira ce take ta faman kuka. Take ta kuka, wai sai an kai ta wajen Yaya Faisal. Su Munir, Abba da Sadiq sai dariya suke mata. Maman Sadiq har ta gaji da lallashi. Da sallama Baban Sadiq ya shigo yana faɗin, wai me ake yi wa mamana ne? Sadiq ne ya ce, wai wajen Yaya Faisal take son zuwa. Kuma mun je gidansu a kulle. Zama yayi yana faɗin, zo mu ji abin da kike so. Ba dai wajen Yaya Faisal za ki je ba? Kai ta ɗaga tana goge idonta. Baba ya ce, kar ki damu, za mu je ki gan shi, kin ji? Murmushi ta yi tana faɗin, to yaushe za mu je? Baba ya ce, sai ranar da babu Islamiyya sai mu je. Ai tun da yanzu kina ƙoƙari a makaranta, duk abin da kike so zan yi miki. Kin ga yanzu ke kaɗai ce a firamare. Sadiq ya tafi ya bar ki. Amira ta ce, ni ma to a kai ni sakandaren Baba. Dariya suka yi sa mata. Mama ta ce, to ai yanzu ajinki huɗu. Amma ki bari ki ƙara ƙoƙari sai a kai ki sakandare ɗin. Idan kika shiga aji biyar sai a kai ki JS1. Baba ya ce, ai na yi matuƙar mamakin ƙoƙarin mamana. Ban taɓa tunanin mamana za ta yi ƙoƙari a makaranta ba. Amma ko mene? Amma kuma komai aka ce Allah an gama magana. Shi ya sa na faɗa miki ba na da na sanin kashe mata kuɗi. Saboda haka zan nema mata sakandare ɗin makarantarsu. Duk da sun yi first term, kawai su ɗauke ta haka. Ai mamana ta zauna a firamare. Ki duba fa Sadiq ƙaninta ne, amma yanzu yana JS1. Idan muka ce sai ta gama firamare, lokacin fa Sadiq ya shiga JSS 3. Dama me ake so ta gane abin da ake koya mata. Kuma alhamdulillah yanzu babu abin da mamana bata sani ba. Matsalar ta ɗaya, har yanzu akwai yarinta a jikinta. Wannan kuma ba wani abu ba ne. Duk ranar da ta yi aure hankali zai zo mata. Dariya mama ta sa tana faɗin, ka ji baban Sadiq da wata magana wai aure. Baba ya ce, eh mana, kin san yawancin masu irin wannan matsalar silar aure tana kawo musu sauƙi. Shi yasa nake roƙon Allah ya bata miji na gari. Mama ta ce, yanzu dai kai ke maganar makaranta. Yarinya ko yanzu dai kake maganar makaranta. Yarinyar da ko firamare bata gama ba kake maganar miji? Baba ya ce, ai dole in yi. To na ji, yanzu dai kin ji abin da na ce. Allah gara ta tafi sakandare hakan nan, amma ba zan kai ta boarding ba. Gara ta zauna a firamare ɗinsu, ta saba da malamansu kuma sun san matsalarta. Duk da yanzu wasu malaman za ta samu, amma ya fi a ce inda ta sani ne. Mama ta ce, hakan ma yana da kyau, Allah ya sa su amince. Baba ya ce, za su amince ma, private ce, kuɗi kawai suke so. Kuma sun san yanda ta daɗe a makarantar, ba zan sha wahalar amincewarsu ba. Kuma kin ga ƙarin daɗin karatunsu, zan bar ta. Kallon Amira ya ce, mamana, ke ma wannan term ɗin za ki je JS1. Tsalle Amira ta yi tana murna haɗa da rawa tana ma Sadiq gwalo. Su Abba sai dariya suke mata. Turo baki Sadiq yayi yana faɗin, gaskiya baba ba za mu zauna aji ɗaya da ita ba. Dariya baba yayi ya ce, ai kai boarding kake, ita kuma day za ta yi. Ka ga ba makaranta ɗaya ma za ku zauna ba. Murmushi yayi yana faɗin, ai dai ba za a riƙa yi miki provision ba. Amira ta ce, wai haka baba? Baba ya ce, rabu da shi. Kullum sai an saka miki biskit a cikin kwandon makarantarki. Gwalo ta yi mishi. Zai ƙara magana kuma mama ta jawo shi ta yi mishi raɗa. Murmushi yayi yana faɗin, iye Amira NJS1. Zolaya Zulai ce ta shigo tana ta sallama, da sauri mama ta fito tana amsawa. Dariya ta yi tana faɗin, ashe ke ce? Ina ciki ina fama da yara na suna aiki. Zulai ta ce, ai fa yara sun dawo hutu sai hayaniya.
Mama ta ce, "Ki shigo mana." Zaune suke a falo suna fira. Fatima ta fito da kayan miyan da ta gyara tana faɗin, "Mama, na gama, a kawo kuɗin markaɗen." Hararta mama ta yi tana faɗin, "A tsaye za ki min magana kuma baki ga baƙuwa ba?" Duka Fatima ta yi tana faɗin, "Ina kwana?" Zulaiha ta ce, "Lafiya lau, ke kam baki ɗago kai kike sussunna kai kamar wata munafuka?" Mama ta ce, "Ai ita ce, ke ma kenan da baki santa ba. Gashi daga zuwanki har kin gano ta." Zulai ta ce, "Kadda ita ce Fatimar?" Mama ta ce, "Ita ce fa mai hali irin na uwarta." Taɓa baki Zulai ta yi tana faɗin, "Sannu da ƙoƙari, Maman Farida." ₦20 mama ta wurga mata. Fatima tana faɗin, Kuma ki yi sauri ki zo ki ɗora girkin, kada malam ya dawo ya samu ba a gama ba." Bayan ta fita Zulai ta ce, "Ita ce take miki girki?" Mama ta ce, "To me za ta yi? Ai duk aikin gidan nan ita take yi, ita da yayanta. Domin uwarsu ta sangarta su, komai ita ce take musu, shi yasa yanzu nake horar da su." Zulai ta ce, "Wallahi kin yi dabara, ai dama riƙon ɗan da ba naka ba sai ka yi da gaske, domin idan ya lalace kai za a zarga. Gara a ga kana matsa mishi, a yi ta gulmarka da kyau, duk ranar da ya zama mutum za a gane abin da kake nufi." Mama ta ce, "Ke ma dai kya faɗa, amma ina taka na malam. Ai dai ina taka malam burki a kansu, ai da yanzu yarana sun koma baya. Kin san duk yaran da aka ce uwarsu ba ta gida, uba ya fi son su. Gani na yi yana so ya maida min yara saniyar ware, ya sa ni ma na ɓullo da nawa makircin." Shewa Zulai ta sa tana faɗin, "Shi yasa nake son ki, ba ki barin sai ta kwana, wallahi ina bayan ki. Me ake da ɗan kishiya wallahi. Duk yanda ka riƙe shi banza kake a wajen shi. Ke ko da tun yana jariri kika riƙe shi, idan ya girma ya gane ba ke kika haife shi ba, wata rana sai ya yi miki butulci. Bare su da aka bar su da wayonsu. Ai sai kin yi da gaske sannan ki ƙwaci kanki." Mama ta ce, "Ke dan ma na iya allona a wajen malam, ai da tuni na zama abin tausayi. Yana bala'in ɗaukar maganata, domin ni ɗin bakin ganga ce." Zulai ta ce, "Duk inda aka buga zaƙi ɗaya ne." Dariya suka sa. Faisal ne ya fito fuskarsa a ɗaure, don duk abin da suke faɗa ya ji. Ko kallon inda suke bai yi ba, ya nufi hanyar waje. Mama ta ce da shi, ta daka mishi tsawa tana faɗin, "Gidan uban wa za ka?" Tsayawa ya yi amma bai juyo ba. Mama ta ce, "Ba magana nake maka ba, kuma baka ga baƙuwa ba, za ka wuce ta babu gaisuwa, ko haka uwarku ta koya muku?" Kallo ƙwalla ce ta ciko a idon Faisal, bai ce komai ba ya nufi waje. Da sauri mama ta tashi ta fusgo shi ta baya har sai da rigarsa ta yage. Zulai ta ce, "Lallai Maman Farida kin sake ma yaran nan, kamar wannan abun har ya isa ki yi magana ya ƙyale ki." Hannu Faisal ya sa yana faɗin, "Ki sakar mini riga." Faruk ne da Fahad da Farida suka fito jin hayaniya. Suna fitowa wata ta fara faɗin, "Da ni za ka yi faɗa, Faisal?" Faisal ya ce, Ni ya zan yi na yi faɗa da ke? Kawai dai na ce ki sakar mini riga." Hannu ya sa ya ƙara kama hannunta. Kukan makirci mama ta sa tana faɗin, "Yau na ga ikon Allah. Ni kake zagi, Faisal?" Ƙoƙarin ƙwace jikin shi yake yi, ita kuma mama tana ƙara matsawa jikin shi kamar masu shirin dambe. Fahad da zuciyarsa ta gama ciyo shi ya ce, "Kai Faisal, baka da hankali, da mamar za ka yi faɗa?" Faisal ya ce, "Ina ruwanka ko na sa da kai?" Sosai wannan maganar ta ɓata ma Faruk rai. Matsowa ya wanke Faisal da mari. Mama ta ƙara wanke shi da mari.
Dunƙule hannu Faisal yayi ya kai wa Faruk naushi. Tsautsayi ya sa hannun shi ya kauce a idon Mama. Wani irin ihu ta sa tare da duƙewa ƙasa. Ganin haka da Faruk da Fahad suka rufe Faisal da duka. Shi ma haka ya rinƙa dukansu ta ko'ina, amma da yake Faruk ya fi shi ƙarfi kuma ga su su biyu, hakan ya sa suka fi ƙarfin shi. Zulai ta ga abin ya ƙi ƙarewa, ta yi saurin fita ta kirawo wani namiji ya zo ya raba su. Da ƙyar duk inda ya zo ya raba su. Ya raba su da ƙyar, an fasa ma Faisal baki, shi ma kuma ya ji masa ciwo. Mama kuwa tana gefe ta dafa idonta da ya yi ja lokaci guda. Fita Zulai ta yi tana faɗin, "Sai an jima Maman Farida, zuwa gobe zan dawo." Wucewa ɗaki Faisal ya yi ya shiga banɗaki yana wanke jikin shi. Fatima ce ta shigo, ganin kowa ya yi shiru ya sa ta wuce kicin. Bayan ta ajiye niƙan ta nufo ɗakin Faisal. Zaune ta same shi yana ta kuka, saurin ƙarasowa ta yi tana faɗin, "Yaya, wa ya doke ka?" Hannunta ya kama ya bata labarin abin da ya faru. Cikin kuka Fatima ta ce, "Wallahi ni ma haka ta yi mini. Ka yi haƙuri yaya, Allah zai saka maka." Faisal ya ce, "Wallahi ba dan ke ba da yau Katsina zan tafi." Fatima ta ce, "A'a yaya, ka yi haƙuri, ka san Inne ta ce mu yi haƙuri da duk abin da za a yi mana. Ka gani ma yanzu girki mama ta sa ni." Faisal ya ce, "Zauna, ba za ki ba." Buga ƙofar ɗakin aka yi, suna ɗaga kansu suka ga mama ce. Wajen da Faisal ya buge ta ya yi baƙi gaba ɗaya zagayewan idonta. Kallo Fatima ta yi tana faɗin, "Ba za ki tashi ki ɗora girki ba, sai na sa ke ma an zane ki? Ai ni wallahi na ji daɗi. Daga yanzu ba za ka ƙara ɓata bakina akan ba zan ƙara ɓata bakina akan ku ba. Tunda Allah ya sa yarana sun kawo ƙarfi, su ne za su ci gaba da riƙe gidan nan, kuma da ni kuke magana. Ku jira dawowar malam, ke kuma kada ki je ki dafa abincin." Fita ta yi tana masifa. Tashi Fatima ta yi tana kuka, riƙo ta Faisal ya yi yana faɗin, "Wallahi ba za ki je ba, ko kin je kin yi aikin sai ta haɗa mu da malam, gara ki yi ta faɗa da hujja." Fatima ta ce, Ni dai yaya ina tsoron malam, kuma kaji ta ce za ta sa a doke ni." Ƙwace hannunta ta yi ta nufi kicin, ƙara fashewa Faisal ya yi da kuka yana matuƙar tausayin Fatima. Zaune suke gaba ɗayansu a falo, mama sai kuka take yi. Tunda malam ya shigo, gashi ya ga idonta ya yi ja kuma gefen ya yi baƙi. Tambayar abin da aka yi mata ya yi. Farida ce ta ce yaya Faisal ne ya naushe ta a ido, dan ta ce ina zai je. Saurin kallon Faisal malam ya yi. Shi ma bakin shi nan a fashe. Cikin kuka mama ta ce, "Tunda nake da kai ban taɓa ɓata maka rai ba. Na riƙe maka yara tsakani ga Allah, amma yau ni ce yaranka za su haɗe mani kai. Shi ne Faisal ya haɗa ya naushe ni. Ita ma Fatima na sa ta aiki ta ce ba za ta yi ba. Allah ya sa na yi iyakar yi na. Ba zan iya zama ana ci mana mutunci da girma na ba, domin ni ma na haifa, kuma babu wani ɗan da zai ga ana dukan uwarshi ya ƙyale. Banda ina zaune da yaranka lafiya, Allah kaɗai ya san abin da za ka dawo ka iske a gidan nan, domin ni ce na raba faɗan da aka yi tsakanin Fahad da Faisal. Domin Fahad ba zai iya ganin ana duka na ya ƙyale ba. Ya ƙyale ba. Shi ma Faruk dan na hana shi ne. Amma wai har Fatima ta san ta shigar ma ɗan uwanta. Wannan wace irin rayuwa ce haka? Gaskiya idan har baka ɗauki mataki ba, wallahi sai na bar maka gidanka. In ya so sai ka zauna da yaranka, ni kuma in koma gidanmu." Malam ya ce, "Haba Hauwa'u, me yayi zafi haka? Ai ko dabba ce in dai ta gidan nan ce za ta iya ba da shaidar yadda kika zauna da yaran nan. Kuma ni ba sakaran uba ba ne, ba zan lamunci irin wannan rashin tarbiyya a gidana ba." Kallon Faisal yayi ya ce, "Ka ji abin da ta ce? An yi haka ko ba a yi ba?" Mama ta ce, "Ƙaryata ni kake ma.
Malam ya ce, "Ni ba ƙaryata ki nake ba, ina so ya amsa da bakin shi ne, ina tambayar ka." Shiru Faisal ya yi, hawaye ne kawai suke zubo masa a idonsa. Cike da ɓacin rai malam ya wanke shi da mari, tashi ya yi ya ɗauki dorinar shi, haka ya kama Faisal da Fatima ya zane su. Fatima sai kuka take tana ɓoyewa bayan Faisal, shi kuwa sai ƙara kare ta yake yi. Malam kuwa dukansu yake yana faɗin, "Yara ƙanana da ku, har kun isa ku raina matata, to uwarku, wato uwarku ta je wajen ku ta yi muku mummunar huɗuba ko? Shi yasa da kuka dawo kuka zo da sabon rashin kirki. A da ai ba haka kuke ba, sai yanzu da ta je wajen ku, to wallahi zan iya mai da ku dai ba damuwa ta bace, ba zan zura ido ina gani a ɓata mini yara ba." Ganin dukan da yake musu ya sa mama ta ce, "Ka bar su haka, ai sun daku." Wurgar da bulalar yayi yana faɗin, "Gobe ma ku ƙara." Sosai suka ba wa Faruk tausayi, domin ya san ba gaskiya mama ta faɗa ba, kawai dai ba zai iya ƙaryata ta ba ne. Sosai jikinsu ya fashe, Fatima sai shashsheƙa take yi. Mama ta ce, "Ka yi haƙuri. Na sa ranka ya ɓaci. Abun ne na ga kada ya yi yawa shi ya sa na faɗa maka. Amma ba wannan ba ne karo na farko da suka yi mini rashin kunya. Kawai ba na son yawan kawo ƙararsu ne, domin su ma yarana ne. Amma na yau ya yi yawa shi ya sa na faɗa maka. Gashi nan ranka ya ɓaci a banza." Malam ya ce, Ke zan ba wa haƙuri. Kuma daga yau ban ce ki ƙara ɓoye mini duk abin da suka yi miki ba. Shi ice tun yana ɗanye ake tanƙwara shi. Nan gaba ba mu san abin da za su yi ba. Na gode da irin ƙaunar da kike nuna mini. Kuma zan kira Alhaji Mansur in ce ya ja wa matar shi kunne. Idan kuma ta ƙi, zan maido su dai. Ku tashi ku bani waje, yaran banza kawai. Ruwa mama ta kawo mishi tana faɗin, "Don Allah ka saki fuskarka, ba na son ina ganin ɓacin ranka. Da na san haka ne ma, da ban faɗa maka ba." Murmushi malam ya yi ya ce, "Shikenan ya wuce, amma mu je kemis a duba miki idonki. Ɗan banzan yaro zai ɓata min fuskar mata." Murmushi mama ta yi tana faɗin, "Ai yarinta ce." A ranta tana faɗin, "Burina ya cika tunda ka doke su." Kasa kiran Alhaji Mansur ya yi, domin yana jin matuƙar jin nauyin shi. Zama yayi ya tsara mishi message ta yadda zai fahimci abin da yake nufi cikin ruwan sanyi, dan yana tsoron ya yi mishi rashin mutunci kuma aikin shi ya samu matsala. Assalamu alaikum, ya gida kuma ya aiki? Na san za ka yi mamakin wannan saƙo da na rubuta maka. Ba wani dalili ba ne. Sai dai ina so in toshe wata matsala da take shirin fitowa daga gidanka. Kamar yadda ka sani, ni tsohon mijin matarka ne. Kuma akwai yara guda biyu a tsakaninmu. Matarka ta yi matuƙar ƙoƙari wajen raba tsakanina da yarana. Kwata-kwata yarana ba sa so na saboda mahaifiyarsu. Bayan mun rabu da ita, daga lokacin na fara samun soyayyar yarana. Amma yanzu sai na samu labarin ta fara bibiyarsu, tana so ta ƙara raba tsakaninmu. Kuma zuwan da ta yi wajensu, tabbas na ga sauyi daga wajensu, domin sabuwar huɗubar da ta yi musu ta shiga zuciyarsu, kuma ta yi matuƙar tasiri. Yanzu dariyar da suke mani ma, yanzu 'yan dariyar da suke mini ma sun daina, ba sa zama kusa da ni, ba sa son sauran 'yan uwansu. Babban abin da ya fi ɗaga mini hankali shine abin da Faisal ya yi. Kamar Faisal har ya san ya yi faɗa da matata, wallahi da za ka zo, da ka ga yadda ya naushe ta a ido. Na san yadda Hauwa take matuƙar sona, shi ne ya hana ta kai Faisal wajen 'yan sanda. Na san yadda Hauwa take sona, shi ne ya hana Hauwa kai Faisal wajen 'yan sanda. Baka ga yadda idonta ya yi ja ba. Ita kanta Fatima da take ƙarama, idan ta sa ta aiki ba ta yi. Wannan abu ya yi matuƙar tada mini hankali, shi ya sa na ce zan maka magana don ka ja wa matarka kunne. Wallahi Alhaji, ina matuƙar ganin girmanka, shi ya sa na kasa kiranka. Da a ce wani ne ba kai ba, Allah Allah kaɗai ya san matakin da zan ɗauka. Da za ka tambayi mutanen unguwarmu ma za su faɗa maka halina, amma kai kana da girma a idona, ba zan iya maka rashin kirki ba. Kuma matarka ta fi darajarka, ko bata isa in kira ta mu yi maganar ba. Kawai na faɗa maka don ka ja mata kunne kada ta ƙara zuwa wajen yarana. Abin da nake siya musu ya ishe su, kuma ina matuƙar ƙoƙari a kan yarana. Babu abin da suka nema suka rasa. Idan kuma ta ƙi ɗaukar maganata, to zan iya cire duka yaran daga makarantar in maido su nan kusa da ni su yi day. Idan na yi hakan na san ba za ta iya tasowa ta zo gidana wajensu ba. Ina fatan za ka fahimci abin da nake nufi. Na gode, Principal. Daga Principal Malam Bature Mani. Malam ya karanta message ɗin da ya yi ya fi sau 5 kafin ya tura, domin baya so ya rubuta wata kalma mara daɗi wadda za ta ɓata ma Alhaji rai, domin shi ta aikin shi yake ji. Lokacin da message ɗin ya shigo wa Alhaji, yana kwance kusa da Inne suna fira. Inna ce ta miƙo mishi wayar tana faɗin, "Gashi an yi maka message." Alhaji ya ce, "Ni fa bana son duba message yanzu haka, kamfani ne." Ansar wayar yayi ya buɗe, saurin tashi zaune yayi ganin wanda ya turo mishi saƙon. Murmushi ya ce, "Inne, yara, ga mutumin ki ya yo mini saƙo." Inna ta ce, "To a karanta mana mu ji." Alhaji ya fara karanto mata tana sauraro, sai da ya gama sannan ya juyo yana kallon Inne. Hawaye ne suka zubo daga idonta, murmushi yayi ya ce, "Wannan kukan kuma na meye?" Ƙara fashewa ta yi da kuka. Lallashinta ya fara yi yana faɗin, "Haba Inne ne, haba Inne, yara yara ne, meye abin kuka a nan? Daga ganin yadda ya rubuta wannan saƙo, kai ma ka san yana jin tsoro. Kuma tunda ba zai iya kira na ko ya zo ya same ni mu yi magana baki da baki da shi ba, ai yanzu a banza. Kuma babu wata shari'a da ta raba tsakanin uwa da 'ya'yanta, ko kuwa ba sa tare da ubansu. Kuma wannan maganar banza ce yake faɗi. Sai dai kamar yadda yake bani girmana kuma ya nuna yana jin nauyina, ni ma ba zan ba da kai na ba. Ki yi haƙuri da hukuncin da zan yanke yanzu. Kamar yadda ya buƙaci ki daina kula mishi yara, dole za mu samo wata mafita domin ya gane ba ki zuwa wajensu. Sai dai kuma ba kamar yadda ya faɗa abin zai kasance ba. Zan tura mishi message na ban haƙuri, kuma zan ce in dai ni ne mijinki ba za ki ƙara zuwa wajensu ba. Sai dai za mu sake sabon salon kai musu ziyara. Haka kuma za mu ja musu kunne akan kada su sake su faɗa ma kowa kina zuwa. Idan za ki je ganin Fatima, gidan principal za mu je kamar mun je wajenta. Kin ga za ta sa a kira mata Fatima ta zo gidanta ba tare da Farida ta sani ba. Na Faisal kuma mai sauƙi ne, domin babu wanda zai faɗa mishi kin je. Ki yi haƙuri, duk wannan abin da yake yi na lokaci ne kaɗan, da yaran nan sun girma komai zai zo ƙarshe, domin a yanzu ne kawai yake da iko da su. Ina mai tabbatar miki akwai ranar da sai ya zo wajenki yana roƙon ki saka baki domin su riƙa zuwa wajen shi. Kuma bana son wannan maganar tashi ta dame ki, tunda ni ya yi wa magana, ki bar mini komai a hannuna, domin da ɗan gari akan ci gari." Murmushi Inne ta yi da ta ce, "Na gode Alhaji, ban san da wane baki zan gode maka ba." Alhaji ya ce, "Kin gama mini komai domin kin riƙe mini marayu tsakani ga Allah. Lokacin da mamansu ta rasu, kukan da na yi haɗa na tausayin matar da zan aura, wane irin riƙo za ta yi musu? Ga su yara, na san idan ban samu mace ta gari ba, shikenan rayuwarsu ta shiga matsala. Kina gani sai yanzu Ansar zai je sakandare, ita kuma Kairat tana firamare 4. Ai kin ga ko ai za a ƙware su idan ba su haɗu da mariƙiyar kirki ba." Inna ta ce, "Ai ba komai, kowa ya riƙe ɗan wani zai samu lada mai tarin yawa."
Bare kuma marayu wanda ko kansu ka shafa kana da lada. Wallahi bana jin baƙin ciki dan ina riƙe da yaranka da kyau. Ni kuma nawa ana wulaƙanta su. Allah ya bani ikon ci gaba da kula da su. Alhaji ya ce Allah ya bani ikon ci gaba da kula da su. Alhaji ya ce amin, ke ma aikin kusa sauka. Murmushi Inna ta yi. Faisal gaba ɗaya ya canja a gidan. Idan ka ga yana magana shi da Fatima ne, haka idan yana dariya da ita. Duk wanda ya zo yake tsakanin shi da malam gaisuwa ce kawai. Haka ma mama gaisuwa kawai take haɗa su. Fatima ma sam ta daina kula kowa, duk aikin da ta san tana yi ba ta bari a yi mata magana. Tana tashi take yin abinta. Haka idan rana ta yi za ta je ta tambayi mama abin da za ta dafa. Sosai Fatima ta iya aiki da girki, domin mama abincin safe kawai take yi, amma komai Fatima ce ke yi. Tun tana nuna mata yadda za ta yi har ta daina. Farida kuwa sai dai a dafa ta ci. Ba ta aikin komai sai zaman cikin manya. Ko wankin da Faisal yake ma Faruk yanzu ya daina, shi ma Faruk ɗin ya daina bashi, kuma shi kaɗai ne yake kula su Faisal. Kasancewar shi ba mai son magana ba, yasa ba koyaushe yake musu magana ba. Fahad kuwa ya fi kowa rashin mutunci a gidan, Malam kaɗai yake tsoro, amma baya ɗaga ma kowa ƙafa hatta maman, kuma duk ta fi son shi fiye da Farida, kuma sun fi kowa rashin kunya. Bayan kwana 2 Alhaji ya maido da Malam ansar saƙonsa. Sosai Malam ya ji daɗin abin da Alhaji ya ce, kuma ya ji daɗi da ya fahimce shi. Dama tun da ya tura saƙon yake cikin zulumi, musamman da ya ga an yi kwana 2 bai maido mishi da amsa ba. Mama ya kira ya ce dama na faɗa miki zan ɗauki mataki akan zuwan Jamila wajen su Fatima. Ɗazu Alhaji ya maido min da amsar saƙona kuma ya bani haƙuri sosai, ya ce bai san hakan abin yake ba, da ba zai bar ta ta je ba. Kuma ya ce ba zai ƙara barinta ta je wajen su ba. Matuƙar shi yake aurenta. Dariya mama ta yi tana faɗin yanzu haka shi ma ya fara gano baƙin halinta. Ina nan da kai ya kusa koro ta daga gidan shi. Malam ya ce ai shi ma yana da yara kuma a wajenta suke. Yanzu haka tana ƙoƙarin raba su da shi, kuma wannan message ɗin da na yi mishi shine zai ƙara haska mishi asalin ɓoyayyen halinta. Mama ta ce ai na ji daɗi, ka ga yanzu yaranka za su dawo kamar da. Malam ya ce na manta ma ban faɗa miki ba. Ki faɗa ma yaran nan su shigo su shirya, gobe za mu je Mani tunda saura sati 2 su koma. Hajiya tana maganar ban kai su sun gaisa ba. Mama ta ce ai ni ma abin da na gani ya fi, tunda dai ka kusa ajiye aiki, kuma lokacin da za ka ajiye aikin mazan ne kawai suka gama karatu. Kawai da an yi hutu mu rinƙa tafiya Mani, tunda kai ma idan aka yi hutu ba aiki kake zuwa ba. Ka ga fa tunda suka dawo ba su je Islamiyya ba, kuma ni na fi son Islamiyyar su ta Mani. Gara mu rinƙa tafiya can, suna komawa hutu sai mu dawo nan. Su ma kansu sun fi sabawa da unguwarmu ta can. Gashi akwai yaran da za su yi wasa a can, kuma ni na fi yarda da tarbiyyar yaran can. Malam ya ce ban ƙi ta taki ba, ina tsoron su Faisal su rinƙa zuwa mashi wajen kakanninsu, tunda dai yanzu uwarsu ta bar garin, amma akwai iyayenta ai. Mama ta ce matuƙar ka ja musu kunne, na san ba za su je ba, kuma yaushe rabonsu da garin, ba za su iya gane gidan ba. Malam ya ce yadda kika ce haka za a yi, kawai ki sa su kowa ya haɗo kayan shi sai a maida su can, idan ya so sai mu bar namu tunda za mu dawo. Cike da farin ciki mama ta ce na gode. Zuwa ta yi ta faɗa ma yaran su je su haɗa duka kayan su, gobe za su koma Mani. Wani murmushin farin ciki Faisal ya saki har da sai haƙoransa suka fito. Ita kan Fatima sai da ta saki dariya. Sauran yaran kuwa ihu suka yi haɗe da tsalle. Ido kawai mama ta bi ma Faisal, wato yana son a koma can shi ma. Tsaki ta ja a ranta tana faɗin kun ci sa'a, ni ma ina so mu riƙa zuwa saboda ina son garin.
Kash, mai sauraro, a nan za mu dakata, sai ku biyo mu a shirin mu ku ji za a je garin malam ko ba za a je ba. Da wanda suke sababbin zuwa su danna mana subscribe, sannan su danna ƙararrawa domin jin sabon shirin mu da zarar mun ɗora.